Ko kun san a Najeriya akwai wurin da ruwan zafi da ruwan sanyi ke fitowa daga tushe daban-daban amma kuma su haɗe wuri ɗaya? A jihar Ekiti akwai wuri mai ban mamaki da ake kira Ikogosi Warm Springs. Wannan rafin yana da ruwan zafi da ruwan sanyi waɗanda ke fitowa daga tushe daban-daban amma suna haɗuwa a wuri guda, abin da ba kasafai ake samu a duniya baki ɗaya ba, kamar yadda Wikipedia ta wallafa. Masana sun bayyana cewa ruwan zafi yana fitowa ne daga zurfin ƙasa sakamakon zafin ƙasa, yayin da ruwan sanyi ke fitowa daga tushe daban-daban a tsaunukan yankin. Duk da haɗuwarsu, kowane ruwa na ci gaba da nuna yanayinsa na zafi ko sanyi, abin da ke jan hankalin masu yawon buɗe ido da masu bincike, inji shafin yawon buɗe ido na jihar, Visit Ekiti. Maria Ifeoluwa, asalin 'yar yankin, ta bayyana cewa sau da dama mutanen garin na amfani da ruwan rafin wajen shaƙatawa da jin sauƙi a jiki. A cewarta, ana cewa ruwan zafi na taimakawa wajen rage gajiya da damuwa tare da sassauta jijiyoyin jiki, yayin da ruwan sanyi ke taimakawa wajen rage kumburi da raɗaɗin gaɓoɓi, musamman ga masu fama da ciwon baya ko gajiya. Amma masana na nuna cewa ana buƙatar ƙarin binciken kimiyya kan wasu daga cikin waɗannan iƙirarin. Wasu rahotanni kuma na nuna cewa masu ziyara kan yi amfani da haɗuwar ruwan ta hanyar zama ko yin wanka a wurin domin shaƙatawa da rage damuwa. Shin za ku so ku ziyarci Ikogosi domin ku gani da kanku yadda ruwan zafi da ruwan sanyi ke haɗuwa? Ko kuwa za ku so ku yi wanka a wurin domin kawar da damuwa? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.